Ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ita ce rana ta shida da fara azumin Ramadan mai albarka, shekara ta 1444 bayan hijiran manzo daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma cikin baka ranar 28 daidai yau ga watan Maris ko watan March 2023. Kai tsaye inda tambaya, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Mai tambaya yana tambaya dangane da yanayin sahur. Yake cewa malam, ina jinkirta bacci har zuwa bayan 12 zuwa ƙarfe 1, sai na ci abinci kafin na kwanta. Wani lokaci idan na makara shi kenan, idan kuma ban makara ba na kan sha ruwa. Shin wannan ya tsaya mun a matsayin sahur?
Shi sahur abinci ne da akan ci dab da fara azumi washe gari, kuma ana so tsakanin cin abincinka na sahur da fara azumi washe gari a samu karatun aya 50. Karatu irin na matsakaicin mai karatu, ba mai sauri sosai ba, ba ko mai karatu cikin nawa ba. Saboda haka idan ka ci abincinka 12, kai ka san ba sahur kai ba, ka dai ci abinci, sai ka bar wannan a matsayin ka ci abinci don kore yunwa. Amma hakikanin sahur shine can dab da mai kiran sallah ya ce as-salatu khairu minan nawm, ko kuma dab da za a fara sallah asubahi. In haka ne kuwa, to sai ka bari kamar da na faɗa, saura tsakanin sahur ɗinka da fara azumi za a sami karatu wato ainihin aya 50 na matsakaicin mai karatu. Allah ya sa an fahimci wannan amsa da kyau. Sannan na faɗa a baya sahur na da alfanu aƙalla guda biyar. Farko dai sahur idan ka yi zai sa ka raye sunnar Manzon Allah, kaga wannan alfanu ne. Na biyu, zai sa ka saba ma Yahudawa a irin nasu azumin don ba su sahur. Na uku, zai taimake ka wajen kashe maka kwaɗayin hantsi, domin in kai sahur washe gari kwaɗayin da ke zunguran mutum ya karya azumi babu shi, don kila ma kana ijin abincin na taso maka. Na huɗu, zai baka karsashi sahur ɗin har zuwa lokacin da za a wuce lokacin shi kan shi kwaɗayin. Sannan na biyar, za ka raya sunnar da magabata suka tafi a kai. Bayan raya sunna annabi, to kuma sahabbai sun kasance suna haka. Alfanu guda biyar. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya yake cewa malam, na dawo daga tafiya, ban yi sallar azahar ba. Ina zuwa sai aka ce na yi sallah, na jagoranci mutane sallar la'asar. Wallahi malam, na manta ban yi ba azahar. Na musu sallar la'asar. Bayan ƙarfe 5 sai abin ya faɗo mu. Sai na samu kaina cikin iskali. To malam, ban san wanne zan yi ba, zan sako ne gaba ɗaya ko zan sake azahar ɗin?
To abin da ni ban ma da ganewa ba, tafiya kai baka yi sallar azahar ba, wanda kaga tunda tafiya kai ƙasar ce a kanka, ko ba haka ba, a matsayin kyauta da Allah ta'ala ya ba mu ƙasar, to baka samu kai ba. To da farko tukun da ka dawo garinku gidanka, wannan ƙasarun ta faɗi ko tana nan a kanka? In dai har ka bari ba lokacinta ba ne fita ita sallar, ka dawo gida ƙasar ta faɗi. Amma in ita sallar har lokacinta ya fice kana cikin tafiya tukun ka dawo gida, to za ka rama ta ne a ƙasarunci, domin ka same ta ne a hali na ƙasaru. Amma damar da ka samu ka bari ta kuɓuce maka kuma lokacin da bai fita ba sai ka cika ta. To daidai wannan gabar da ka zawo gida sai aka ce ka ja mutane sallah. Jamil, sallan nan da aka ce ka ja wace ce, azhar ko al'asar? To shi kuma sai sallar a matsayin ta la'asar bayan bai azhar ba. To su waɗanda suka bi ka sallah, sallar su ta yi, kai kuma sai ka sake sallar ka duka. Ba zan ce duka bi ba, tsaya tukun ka ji. Na farko tukun ya kamata ne ka sallaci ainihin azahar da ke kanka. To ba kai, me yasa ba kai ba? Eh wallahi na manta ne, ko kuma eh ina sani na yi. Ɗayan biyu. In ka manta ne kana cikin sallah sai ka tuna, to sai ka canza niyyarka, ya halatta.
Kai tsaye niyya ta koma, ta tashi daga azhar ta koma la'asar, ko kuma ka batta azhar ɗinka kake, ya halatta, su kuma suna la'asar ɗinsu. Kullun ala sunnatihi, kowa na kan sunnar shi. Kai azhar kake nufi, su kuma la'asar suke yi. Ai ba za ka fito ka ce jama'a to fa azhar na ja ku ba, la, ba ruwanka da wannan. Na fata kun gane ko? Magana ka ta cewa duka sallar ta ɓaci, la, ban ce ta ɓaci, na fahimce ka da kyau. Za ka yi sallar ka ta azahar ne da zimmar azahar kake yi, su kuma su yi la'asar. To a idan ka manta ne fa, ita ce magana. Ya manta shaf, sai mu ce inna Allaha tajawaza li an ummatin nisyana wal khata wa mastukrihu alai. Cikin hadisi annabi ce Allah ya fi wa al'ummata abin da suka yi bisa mantuwa ko kure ko aka tilasta su. Ukun nan an yafe maka. Wallahi na mance ne na sharuwa da azumi, azumin kana misali kenan. Wallahi abu kaza da aka ce na yi na sabon Allah an nuna min bindiga ne, baka da laifi. Don akwai illa man ukriha wa qalbu muta'innun bil iman, ko kuma a'a na yi ne bisa kure ban sani ba. Ukun nan akwai yafiya akai. Saboda kai ka mance ne, amma kai ka san azar tana wuyanka, sai ka bar shi da niyyar cewa azahar kai kai la'asar suka yi, kai kuma sai ka tashi ka kawo la'asar ɗinka daban. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Mai tambaya yake cewa malam, bayan sallar la'asar na shiga ɗaki ina ta karatu. Can da na duba sai na ga ai magariba ta yi a waya. Bayan na sha ruwa da na fito sai na ga ai gari bai yi duhu ba. Shi ne yake tambaya menene hukunci na.
To ya dai kamata gaskiya a wannan lokaci na ibadan azumi mu zamanto masu kiwon lokaci. Wato sa ido akan lokaci ba aikin ladan mai kiran sallah ne kaɗai ba. Dukkaninmu ya zamanto muna kiwon lokaci, eh lokacin shan ruwa yayi ko kaza kaza. Domin idan misali ladan ya gafala, kai baka gafala ba, abin zai taimaka ma azuminmu ya ɗore. Yanzu kai ka ce ka shiga ɗaki kana kallon waya, la'alla ma saitin wayanka ya rikice baka sani ba, sai wayar ta baka cewa lallai lokacin shan ruwa yayi. To nan akwai fuska biyu, ko dai dama ka san saitin wayan ya goce, to nan ganganci kai ɗayan biyu, ko kuma a'a wallahi ban san haka ba, saitin na nan abin shi a saite, akan haka na sha ruwa, to baka da matsala anan. Ko da da ka sha bisa la'akari da kai saitinka daidai ne, ka fito ka ga rana ka tawo a sararin samaniya, shikenan sai ka kama bakinka, hukuncinka hukuncin wanda ya kuskure. Hal fahimtum? Tambaya ta gaba. Na'am? Ta cika. To Allah ya samu dace, sai mu je ga ainihin aya ta gaba. A makaranto mana aya ta 10 ya ahlul kitab zaka tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Istamir.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Aya ta 15 da ta 16 kenan muka ji ƙira'arsu da kuma tilawarsu. Ya ahlal kitabi, ya ku waɗan, na'am? Ba ita bace? Na'am? Ban ji ba. An karanta su jiya?
Akwai mu sake. Ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka baiwa littafi, qad ja'akum rasul, na san mun yi jiya, na ce maimaita ne. Lalle manzonmu ya zo gare ku, yubayyinu lakum, yana muku bayani daki daki na kathiran, da yawa yawa, mimma kuntum tukhfuna, na daga abin da ku ɗin nan kuke ɓoyewa. Ba har ce suna ɓoye ayar ainihin haddi ba? Mun faɗa jiya ai. Suna ɓoye bayanin bayyanar manzon Allah a littattafansu, su murɗe saboda son zuciya. Allah ya ce to manzonmu da ya zo don a tsaida muku hujja, akwai ranar ƙin dillanci idan kiyama ta tsaya. Kusan da wannan abin da kuke ɓoyewa na daga littafi. Wa yafu an kathir, wannan annabin yana kau da kan da yawa daga cikin halayen ku miyagu. Qad ja'akum min Allahi nurun, lallai haske ya zo muku daga Ubangiji, wa kitabun mubin, da littafi wanda yake mabayyane. Wannan sako ne ga ahlul kitab, sun daɗe suna adawa da saƙon manzon Allah. Kai, barin gaya muku, kun san wane ne Vasco da Gama? Ku san Vasco da Gama ba? A tarihi kun karanta geography? Mutumin nan mutum ne mai tafiya a duniyar teku, ɗan ƙasar Portugal. A ƙarni na 16 sai da ya jagoranci wato tawagar wai aje a sato ƙabarin manzon Allah a Madina. Ta inda ya bi, tataccen tsinanne ne. Ahmadul Ghazi, mutumin Somalia, daga cikin gwarazan musulunci, su ne suka ce ba mu ga zama ba. Har sau uku suna attempt, a sau biyu suna attempt na wannan mummunan ta'addanci din. Don kusan ba a taɓa samun gaskiya ta zauna lafiya ba sai ta gamu da ƙalubale. Ga littattafai da yawa irin su Turbani, bayani na tarihi abin da ya kasance. Kuma suna kiran kansu ahlul kitab, mabiya Annabi Isa. Annabi Isa kuma baran-baran suka yi da shi. To Allah ta'ala ke gaya mana wannan abu ɗin. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Allah yana shiryar da bayinsa bihi da Qur'anin, har na ce ko da annabin, duk na faɗi wannan jiya. An gane? Man ittaba'a, wanda duk ya bi yardar Allah, to sai Allah ya bashi kuma hanya mai kakkiya. Subul salam, hanyoyi irin na wato kwanciyar hankali da aminci. Wa yukhrijuhum, wannan annabin yana fitar da dukkanin duniya, ko ƙur'anin da ya taho da shi yana fitar da mutane, shine yukhrijuhum min adh-dhulumati, daga duhunnai irin na kafirci da zalunci da bata da kaucewa gabarin hanya, ilan nuri, zuwa ga ainihin haske na shiriya. Yana haka ne bi iznihi, da izinin amma Allah. Wa yahdihim, yana shiryar da su ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Aya ta gaba.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما. يخلق ما يشاء. والله على كل شيء قدير.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. لا harafin rantsuwa, qad harfin taukid, suka ce mu'akkidani hasimani li hasmi taraddudil mutaraddid. Ka rikice na karin magana guda biyu don janye duk wani mai tirjiya daga tirjiyansa. In ka ce wallahi tabbas, ya magana ta gare. Ga wallahi, ga tabbas, mana kar kai shakka. Kun gane? Lallai waɗanda suka ce Allah shine Almasihu to kafirai ne. Shikenan kawai. Waɗanda suka ce Allah wai shine Isa Almasihu, Kirista suna faɗin haka. Karka ce domin sa kullum kuna magana kuna taɓo Kirista, Ƙur'ani mai magana kai sai mu ƙyale. Allah ya faɗa.
Wanda ya san komai, ya san jiya. Daga cikin abin da zai ƙara nuna maka Ƙur'ani wato miracle ne, mu'jiza ne, ga mutumin da bai je makaranta ba irin wanda ka je, amma yana baka labarin abin da aka yi tun kafin a haife shi. Wai sanar da shi? Kaga mu'jiza ne. Ba dan Ƙur'ani ya zo ta hannun Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi, da baka san tarihin Annabi Adam ba, da baka san labarin Kabila da Habila ba, da baka da labarin Zulkifl da Nana Maryam da wani shimago wai shi Fir'auna, duk baka san su misali. An gane? Amma Allah sai mishi wahayi, kuma wannan labarai ba za ka same su a kowace jami'a ba, saboda masanin gaibi ne. Shi yasa Qur'ani gagara ba ne, ya ba da labarin jiya da labarin yau da abin da zai kasance har kiyama in ta zo. Duk wanda ya ce zai kawo kamar Qur'ani, to gaya mana ya jahannama take, gaya mana ya aljanna take, gaya mana ya sunan mala'ika kula da ainihin aljanna, yaya sunan mala'ikan da ke gadin wuta. Sai Allah ce wana ya maliku liyaqdi alaina rabbu qala innakum makithun. Maliku suna ne da babu wata jami'a da za ta da ke sunan mala'ikan wuta kaza, babu wannan ilimi, amma Allah ya tattara ya ba Annabi Muhammad. Shi yasa duniya, karkataccen duniya, ke jin haushin Ƙur'anin nan. In ka zo ta fuskar harshe, Ƙur'ani ba abin da ya gaya maka ba. Ya ce zalikal kitabu, amma bai taɓa ce zalikal ƙur'anu ba. Ka san dalili? Sai dai ce inna hadha, hadha gashi nan, amma zalika naisa. Me yasa ba inda Allah ya ce zalikal qur'an sai inna hadha qur'an? Suka ce zalika isharatun lismin ba'idin an mahallil kalam. Wancan Allah na cewa wancan littafin gashi kuma gabanka. Eh, suka ce domin in ka ɗauki inda ƙur'anin ya fito, to nan Allah yake so kai ishara ka ce wancan littafin mana daga Allah ne. Amma ya ce haza, eh, gashi a gabanka. Wannan nagarta ce daga cikin mu'jizan wannan littafi. Kaɗan nake ba. Idan masana sun ce da kai ruwa kashi 74 na duniya duk ruwa ne, ba ka suka ce ba? Suna kiransa hydrospherical composition of the earth, hydrosphere. Ɗaya ɓangaren ana kiransa lithosphere. Idan har sun ce wato ƙashin ɗan adam, ƙashi kawai kashi 36 in ban manta ba duk ruwa ne. A'a, idan sun ce akwai abin da ake kira Big Bang, the Big Bang Theory, wato ƙatoton bugu wanda ya sa sama ta zama daban, ƙasa daban. Ba su gane wannan ba sai shekaru 100 da suka wuce. Ƙur'ani ya faɗa shekara 1400 da ta wuce. Karanta Suratul Anbiya aya 31: awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Yau sai ka jira wani mai jan kunni ya gaya maka? Da littafinka da ƙur'aninka, musulmi yana da abin da muke kira civilizational sensitivities, wayewa da babu irinta. Kar ka zama irin wanda aka yanka saniya domin shi ya je juji yana tsintsintar kashi. Allah wadan wannan arziki. Araftun wannan alaka ta sana ambucin da lacca ta ko magana akan wato mujizar Qur'ani, da kun ji sama da haka. To Allah ta'ala ya ce waɗanda suka ce Allah shine Almasihu ɗan Maryam, wallahi sun kafirce. Hikimar shigo da wannan ce in ba din Qur'ani ya zo, ina ka samu labarin Almasihu? To wane ne Almasihu? Almasih wanda in ya shafa mara lafiya sai warke, shi ne ma'anar masih. Da ya shafe makaho sai ya warke, Annabi Isa ke. Wannan kirarin shi ne Almasih, amma sunan shi Isa ibn wa Maryam.
Suna kiransa Yeheshua a cikin classic, ko ka ce da shi Isos a Greek, amma abin da yake a rubuce Isa. Suna kuma kiransa Yesur, ya daga nan suke cewa Jesus, saboda kowace ya akwai abin da dida ke cewa wato Latinization, ya sai ta zama J. Yahya John, ya Arabiya, Turanci J, John, Yahya John. Yusuf, Joseph, U Y John. Sai me? Yaqub, Jacob. Yunus, Jonah. Wa haka. To ana kiran Annabi Isa Almasihu ne a matsayin kirari, amma kuma akwai Almasihu kuma la'ananne ai, Dujal. To ya suka haɗu cikin suna ɗaya? Ai shi Dujal, ma'anan Almasih mai shafaffiyar albarka, an shafe ta, an kore mai. Amma shi Annabi Isa Almasihu mai shafa, in ya shafa shafa mai albarka sai kuma a warke. Imagine, kaga title biyu sun haɗu amma ma'ana daban-daban. Yana faruwa. Na sha faɗa, in na ce da kai na baka shawara ka nemo maganin shawara, kaga shawarar farko abu ne mai kyau, shawara ta biyu ba ta da kyau, amma kuma duk sunan ɗaya ne, spelling ɗaya ne, ma'ana daban-daban. To daga wannan suna Almasihu Kiristawa ke kiran kansu Masihiyawa. La, Nabi Isa misali bai ce shi dan Allah ba ne, bai faɗa ba, ba inda ya faɗa. Ko cikin littattafai na Bible, cikin littafin Luke, akwai inda suka ce kai ne dan Allah, ya ce haka dai kuka ce, haka dai kuka ce. Kuma Qur'ani ya ce lam yalid wa lam yulad. To sai aka ce ainihin mu Masihiyawa, la la la, sunansu kamar da na faɗa an-nasara. To waɗanda suka ce Annabi Isa wai ainihin Allah ne kanshi, Allah ce to kafirai ne, arna ne, haka Allah ya faɗa. Ta yaya Isa zai zama Allah? Al'imamu Abubakar al-Baqillani, na gaya muku labarin shi kwanaki a nan, da ya tafi tattaunawa da sarkin Romawa, sai ce da shi, me za ka ce game da Isa? Sai ce, a kana tambaya ta? Sai ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ruhun Allah ne, kuma kalma ne da ya miƙa kalmar zuwa ga Maryam. Ma'anan kalma don ya ce kun fayakun. Malam sarkin malam sai tashi cikin fishi, ya zaka ce Annabi Isa bawan Allah? Ba za ku ce mishi Allah ba? Ya ce ina, Allah kyashe mu. Sarkin sai ce to in dai ba Allah ba ne, ya zaka ce da shi ba? An taɓa samun bawa ya yi halitta, bawa ya kau da makanta, bawa ce kai da Allah tsaya, duk yana yi ne bi iznillah, da izinin Allah yake. Me zaka ce? In dan yayi wannan ya sa ya zama Allah, to kenan Annabi Musa da ya saki sanda ta zama macija, nan ma sai ka ce shi ma ya zama Allah, yayi da kanshi kenan. Daga nan fa buhital ladhi kafar, hujja kenan. Al-Baqillani a wannan lokacin, har malamai suna cewa ziyaran Baqillani ba karaman nasara bace a duniyar karatu. Shi yasa mallaki hujja, mallaki ilimi, mallaki dalili. Kullum mun kan ce kawo nassi ba naushi ba, kawo nassi da dalili. An gane ko? Saboda aqidar musulmi duniya ta sani, Annabi Isa annabin Allah ne, mutum ne mai mutunci, mai daraja, mai kima. Har ma sau 25 Allah ya kira shi a ƙur'anin. 25. Mahaifiyar shi na Maryamu tana da suna sukutun da guda da aka sanya ma wata sura. Suratu ka ɗauko Bible na Kirista tun daga littafin Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, har littafin ƙarshe, the Book of Revelation, babu inda kake the Gospel according to St. Mary, babu shi. Mutuntawa farko da Allah yana na Maryam a Ƙur'ani ne, ya kare ta daga tuhumar mutane, ya Maryamu anna laki hadha, ina kika samu nan daɗin?
Sai ya kare ta. Kin zo mana da abu wanda yake sabo. Yaya kika zo da abu wanda yake abin ki? Fa asharat ilaihi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni, ya ce inni Allah. Magana farko da Isa yi, qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. سيتي ذلك عيسى بن مريم، ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. Allah ya ce annabi Isa kenan, dan Maryam kenan, gashi yana bayanin gaskiyan da suke ta hayaniya suna shirme akai. Sadaka saƙon musulunci, yi maza ka gane gaskiya kafin dare yayi. Na'am, shi yasa musulunci yana da kowane irin sako, ba sai ya aro ba. Wasu ne zaka ji mutum wai Kirista ne, amma yana kiran shi wai Pastor Yahaya ko Pastor Suleiman. Amma musulunci baya aro daga ko'ina, hatta suna kuma. Ka taɓa jin Imam Joseph? Ai ba ma yaudara mu ai misali, saboda musulunci ya ba mu komai intact. Su wagai ruhun ko babu sai an aro. Saboda haka riƙe musulunci, kai alfahari da shi, ka karantar da shi. Musamman ina kira ga matasanmu da ke zuwa NYSC a kudu, don mun zauna a kudu mun ga abin da ke faruwa. Kaga yaro in yaje sai ga wai yana shayi a ci a ga yana sallah. Menene wannan? Wata ran a garin Ugep, kusan Ugep can a Cross River, in bar Kalaba in za ka tafi Obubra, ya'ani na sauka a garin, sai ga ɗalibai sun zo NYSC da yawa. Ai ga Malam Bin Uthman ya zo daga Kano. Ce menene matsalar ku? Ai kaji kaji malam, wallahi ana takura mu. Kamar yaya? Ba ku 'yan ƙasar nan ba ne? Eh, ana tuhumar mu, ana gaya mana bakar magana. To ai kun fito jihadi ne, kar ku yi bakar magana, ku karanta addini. Matsalar ki ne ba ku karanta addinin ku ba, ba ku da hujjoji riƙaƙƙu. Ai mu muna farin ciki ma Kirista ya zo mu tattauna cikin abota, sai gane kuskuren shi in Allah ta'ala ya so. Amma yanzu kuna magana ku da Allah ya muku hanya malam a canza mu mu koma arewa. Su ba sa zuwa arewan ne su yi NYSC, suna barin garin naku ne misali, su ma yi kuma su samu aiki, kuma za ku tsaya nan ma misali, ba ƙasar ɗaya ba ce. Tun 73 aka fara NYSC zamanin Gowon, cikin abin da nake tunawa. So kar ku yi haka. A taƙaice na gaya musu magana da wata na tsammani ta ƙarfafa gwiwarsu misali. Saboda ka riƙe addini, ka karanta shi da kyau. Shi yasa idan muka buɗe aji na comparative studies a nan Sahaba, shekaru 23 mun buɗe wannan aji na karantar da Kiristanci da Ƙur'ani a wannan wurin. Ka musulunta mu koya maka ga yanda ake yin argument. Amma kafin ka shiga wannan ajin, a lokacin sai ka haddace masuratu Maryam tukun, don ka samu jigo yadda za ka tinkare su ta hanyar ilimi. Muna fata cikin rahamar Allah ya maimaita mana irin wannan dama ɗin, saboda abu ne da ya zama dole mu tashi a karanta, a sani, a yaɗa wannan ilimi ɗin. Araftum? Na faɗi wannan magana ƙarƙashin cewa da suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, suka ce kuma Annabi Isa Allah ne. Dalili, saboda ya rayar da matattu. Sai wani ba su amsa, ya ce, a to ai a littafinku, littafin Romawa, akwai wani basarake ana ce da shi Malkisadek. Shi wannan mutum Malkisadek, sai aka ce ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ba shi da uwa, ba shi da uba. Wane ne wannan? Allah kiya. Sai suka yi, me yasa buku ce da shi Allah ba sai Annabi Isa? Shi Isa yana da uwa ko ba shi? Isa Ibnu kuma Allah da ya tashi halitta ai sai ta fuska huɗu ne: ga masu uwa, ga masu uba, mu kenan, ko mu gane ba ne? Sai wani kuma ba uwa ba uba, babanmu Annabi Adam kenan. Equation din bai cika ba. Sai wani kuma ga uba ba uwa, suka ce kamar Nana Hawwa'u kenan. Adam kamar uba ne ai. To saura balance ɗaya, Sai kuma ga mai uwa. Hikimar Ubangiji kenan. To sai ka ce kuma saboda ba shi da ainihin uwa da uba Allah ne? In dai rashin uba ya sa ya zama Allah, Annabi Isa yana da better credentials. Shi fi kamata ya zama Allah, ko kuwa? Saboda shi Annabi Isa yana da uwa. Shi ko Adamu fa? Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun, alhaqqu min rabbik. Ta yaya musulmi zai kasance cikin kwakya-kwakya da kyarma-kyarma da rashin fahimta? Kana da hujja da dalili. Allah ta'ala ya ce lalle waɗanda suka ce inna Allahu almasih laqad kafar, lalle sun kafirce. Isa ɗan Maryam, na Maryamu ‘yar Imrana, wa Maryam ibnata Imrana allati ahsanat farjaha. Allahu akbar. Na Maryam, wannan mata mace ce mai mutunci. Kullum zaka iske ana zana hotonta da hijabi. Har shekaru da daɗewa, wata ran a Ikwere Ice a tsohuwar jihar Rivers, nake ce da wasu fastoci abokanan ce, "Fasto, yanzu kaga matata da uwata ta fi kama da Nana Maryam." Ta ce, "Eh, how?" Na ce, "Tsaya, domin you draw her picture covered, kuna zana hoton Maryam da hijabi. To haka duk matan musulmi, amma 'ya'yanku mata an ko your girls an ko ce kai ce this malam." Na ce, "To ai gaskiya ɗaya ce. Duk matan yanzu idan Maryam ta zo duniya za ta fi gane matan musulmi a matsayin nata. Ko ga 'yan matan ku suna yawo tsirara, ina koyi da ta misali." Na kuma ce Annabi Isa in ya zo duniya zai fiye da domin ina da gemu, Isa na da gemu. Na ce, "Kaifa?" Shi ma na yi dariya. Na ce kuma ina sa dogayen kaya, na ce amma kai kafi kama da George Bush. Aka dai dariya, ce kayan. Na ce wallahi haka abin yake. Ku zo ku gane gaskiya, a gudu tare a tsira tare. Amma da awar ce kuma ba ma yanda ya kamata. Yanzu gari kamar Kano, garinmu mai albarka, gidan musulunci, ban san wata cibiya, katafariyar cibiya na karɓar masu musulunta, a ɗauko zaratan matasa a ƙosar da su da ilimin commercial studies su koya musu ilimi ba. Ɗaya muke da ita a Kaduna, a nan Kinkinau, wanda Cancan ya bayar, Allah ya ji kanshi ya saka mai da alkhairi. Kano ya kamata ce muna da irin wannan. Ha, ai wasu masu musulunta nan ba masu gaskiya ba ne. Kai da kake da gaskiyan sa gaskiyar don ka gyara rashin gaskiyarsu. Ku ɗauko zaratan matasa rantsatsu, karantattu, su san karatun, ku ba su training na wata 3 su koma. Je ku garin Nowa ku ga abin da Alhaji Jami ɗanta ta yi, Allah ya ƙara mai lafiya da albarka. Yana ɗau, na je wurin ne, yana ɗau a nan ƙasar Ogoniland daga Port Harcourt, tunda area ta ce akwai wuri inda ya buɗe, aka buɗe, zaka je ka ga yara 'yan Ikwere, 'yan Ogoni, malam suna maka ruwan Ƙur'ani a tsakiyar Nowa. Daga nan ka tafi Bere, ka je Kedere, Bidere, Korokoro, Lumeni, ga sunan da yawa misali. Sai kuna ta bacci a arewa, kuna ta rigima a arewa, ga inda aiki yake misali. Allah ka hore mana dukiya mai yalwa, mu samar da rantsatsun matasa, ku je ku yi aiki, tikitinku na zuwa lahira kenan. Waɗannan fuskoki naku masu albarka, wata ran zan ce da ku da wani da wani da wani, je ka wuri kaza a Ogoniland, tashi ka je wuri kaza, je ga yankunan ainihin maguzawa mu a Kano, ku je ku karantar da addini. Bai kamata kawai a bar karatun a cikin birane kawai ba, ya kamata tafsiran nan ya zama ana yi a ƙauyuka da yawa. Allah ka ba mu ikon haka, ka tabbatar da mu aka wannan diga-digin. Duk wanda ya ji wannan sako ya tabbatar ya kulla a zuci, zai taimaka ma addini a irin wannan janibi da sauran janibobi da yawa. Allah ta'ala ya ce, muna da tare da wannan aya ko, waɗanda suka ce Allah shine Almasihu to kafire ne. Almasihu dan Maryam, na Maryam, lokacin da ta balaga sai ta bar gida. Allah ce idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, gabas da gari ta zauna a can malam, sai Allah ya turo mala'ika Jibril. Wai tana ganin mala'ika saurayi malam ginanne, Ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Ta ce ka nisance ni saboda kamun kai. Yarinya matashiya, kila ka ce yar 15, sha abin nan, tashin balaga, za ta bukaci namiji, amma saboda tarbiyya da tsoron Allah ta ce a kulka zo kusa da ni. Ashe bata san ba mutum ba ne. Qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiya. Yace a'a, innama, jiya na ga muku mama jiya a mataki biyar ku, innama lil kaf, kwantar da hankalinki, ba mutum ba ne ni, manzo ne. In gaya miki zaki sami ɗa mai tsarki. Kai, anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Ta ina zan haihu? Namiji bai shafe ni da aure ba, kuma walam aku ban kasance baghiya kilaki bakar ashana ƙona gari ba, bakaro ba. Kaif? Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Aiki ɗauka an kare, fait accompli, an kare. Sai ta ciki, fahamalatu. Ai malam sai ta tsorata, kuma ta haihu. Ta ce ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Wayyo, ina ma na mutu. Dan ta san sharrin Yahudu. Yanzu kika bar gida salin alin saka yau shafalfal, ki dawo da ɗa, ya aka yi haka? To fa sai ɗanye magana. Abin mamaki, mama kai kwantar da hankalinki. La tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa khuzzi ilayki bi jiz'in nakhl tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri ayna fa imma tarayanna min al-bashari ahadan faquli inni nadhru sawm falan ukallima al-yawma insiya. Ka dubi Qur'ani, wannan narrative ina manzon Allah ya same shi, a wace jami'a din? A'a, in huwa illa wahyun allamahu shadidul quwa, sallallahu alaihi wasallam. Hadha kitabullah. Na Maryam kenan, dan ka san ita ce uwar wannan babban mutum, ita kanta babba ce. Shi yasa a Qur'ani muna da sura, Suratu Maryam, ta zo da shi, shine suke wannan magana. Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilay qalu kayfa nukallimu man kana fil madi sabiya. Sai ce qala inni Abdullah. Wannan Annabi Isa kenan yayi magana yana zanin goyo. Shine malamai suka ce Qur'ani ne ya fara wanke Nana Maryam daga tuhumar zina. Babu hatta masu ƙaryan wai suna bin Annabi Isa ba su da wani text da ya wanke Nana Maryam yadda Qur'ani ya wanke ta. Ca suka yi a cikin littafinsu Annabi Isa ce da mahaifiyar shi, "You woman," a Bible. Wai za a yi biki, ta ce ba ta igiya, ya ce, "You woman, my time is not up. You woman." Kaka ce ma uwarka "you woman"? La ilaha illallah. Qur'ani ko ya wanke ta, ya wanke shi. To ya ba za ka riƙe Qur'anin ka ba? Ya ba za ka yi alfahari da shi ba? Allah ka nawwara kirjinmu da Qur'ani. Ka sa ya zama mai ɗebe mana kewa a kushewarmu. Ya Allah ka sa ya mana jagoranci zuwa aljanna. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin. Allahumma amin. Kuma abin da zai sa ka fahimci wannan, kullum Qur'ani in kana karantawa ka dinga yin tadabburi. Me yake cewa? Yace fatadabbaril qur'ana in rumtal huda. Na'am. Fal haqqu tahta tadabburil qur'ani. Saboda haka Annabi Isa dan Maryam, an gane ko? Qul, ka gaya musu, faman yamliku min Allah shay'an, wane ne isa ya mallaki wani abu daga Ubangiji? In arada an yuhlika al-masih, idan har Allah yana son ya halaka Annabi Isa, wa zai iya maganin haka? Domin wa ke kashe Allah? Ana kashe Allah ne? Tamakunci Allah sannan kuma an kashe shi a masa crucifixion? Kaga rashin hankali ne. Na'am, idan Allah yana son ya halaka Isa Almasihu dan Maryam, Wa ummuhu, da uwarsa, baban shi. An gane ko? Wa man fil ardi jami'a, da duk wanda ke bayan ƙasa, idan Allah yana son ya kau da su duka, waye isa? Idan Allah yana so ya ce duk jama'ar da ke Najeriya duk su tashi daga aiki yau, wa isa? Na'am, in ya sha yuzhibkum wa yati. Allah ya ce in ya ga dama duk sai tafiyar da ku, ya kawo sabuwar halitta. Kayan na Allah ne, kayan na mai duka ne, ba ɗan adam da ke da wato wata iyawa akan haka. Walillahi mulku samawati wal ard, mulkun sammai da ƙasai na Allah ne. Ku kalli magana, sai ce walillahi. Wannan liɗin suna kiran salamul lamul mi idan ɗaliban Arabiya, lamul ikhtisas. Akwai lamul milk, akwai lamul ikhtisas. Na'am, saboda haka lallai Allah shi yake banta da mulkin sammai da ƙasai. To shikenan, tare da Allah shi kaɗai ke da mulki, kuma haka ne. To amma kuma Allah ce wa qala al maliku, sai sarki ya ce a cikin suratu Yusuf, Allah da kanshi ya ce sarki, sai ya ce a Allah shine al-maliku. To ya kuma ya kira wani al-maliku kuma ya ce shi ke da mulki ana? Sai suka ce eh, Allah yakan ainihin ba da mulki, dan ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay menene qadir. Can cikin sura ta 3. Allah kai ne mamallakin mulki, kana ba da mulki a matsayin aro ga wanda kake so. Ashe in Allah ce da sarkin Misir sarki, wannan a matsayin aro ne, ma'ana an baka mulkin a duniya a gaya za kai. Sannan kowanne cikinmu yana da mulki. Yanzu kai a gidanka sarki ne, ko kuwa hular kanka sarki ne akai, ba mai taba maka. To amma duk abin da ka mallaka kuma mulkinka suka ce keɓaɓɓe ne, takurarre ne. Shugaban Najeriya, Najeriya kaɗai za ka bar shi, ba ka cewa shugaban Kenya ne kuma. Yashe mulkinsa takurarre ne. Gwamnan Kano za ka ce Kano yake gwamnanci kawai misali. To shi Allah ka ce shi ne sarkin Najeriya kawai? Ba zai yiwu ba. Ɗaya kenan. Na biyu, mulkin da Allah ta'ala ya baka ba zai yiwu ka sarrafa abin da aka baka yanda kake so ba sai abin da Allah yake so, inda kana da imani. Misali, Allah ya mallaka maka mota, ba za ka ce zan yi abin da nake so da mota in sa giya ciki. A inda mai imani kake, sai dai ka sarrafa mota yanda Allah yake so. Ashe mulkin na adam takaitacce ne. Sannan na uku, mulkin na mai karewa ne. A tsarin Najeriya shekara nawa nawa ne? Hudu. Da an yi ɗaya biyu magana ta ƙare. To fa shi fa Allah fa yana da tam ne? Ya ce Ubangiji ya ƙare mulkinka? A'udhu billah. Shi sa idan Allah ta'ala ya ce wato Allah shi ke da mulkin sammai da ƙasai, lallai nan ne hakikanin mulkin. Duniya wasa kawai ake yi. Na'am, Allah shi ke da mulkin sammai da kuma ƙasa, wa ma bainahuma. Dan kar ka ɗauka ka ce a ashe sama da ƙasa kawai Allah ke mulka, to abin da ke tsakani ba sai ce wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin da nashi. Yanzu mu ba ma bainahuma ba ne? Ina muke rayuwa? A cikin ƙasa ko a ban ƙasa? Akwai halittu da ke rayuwa a sama? Akwai. To ashe kenan sama da ƙasa duk gaba ɗaya suna da content. To abin da ke tsakaninsu mulkin Allah ne. Ka dubi ɗan adam, inda Allah zai ga dama ya ce sama sauko, ƙasa sauko, duk ki haɗe su, ki haɗe su. An gama. Amma sai ka ga ɗan adam ma ya yi ma Allah ganganci, ya hau jirgi, ya ɗirki giya a jirgin sama. A sama fa? La ilaha illallah. Kana cikin hazo sai da hali yayi ta bakin wanda tijo, an hau jirgi a Makka za a tafi gida Najeriya, to alhazai kaza kaza kaza, ya kamata ku kiyaye idan kuka jirgi za ku ɗaura belt. Sai ce ya kai yaro kana magana ɗaura belt, ba an kwashe mana kafa ba sai da Allah ya ba kawai. Kuma gaskiya ne, ce an kwashe mana kafa kana magana kaza, kai dai ga muna Allah ga mu gari ka kawai. Amma a nan ne za ka ga ɗan adam ya yi sabon Allah ko. Allah shi ke da mulkin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, ya khluqu ma yasha. Allah yana halittar ma duk abin da yake so. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah akan komai qadiru, mai iko ne. Aya ta gaba.
وقالت اليهود
Na'am.
قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Ya salam. Aya mai lamba 18 a cikin sura mai lamba 5, Suratul Ma'ida, wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yahudawa da Kirista, Nasara, ku lura ba inda Qur'ani ya ce Masihiyawa, Nasara yake cewa. Duk nasin Qur'ani, kuskure ne ka kira Kirista Masihi, Nasara Allah ya kira shi, a nan muka tsaya. Haka babu nassi na hadisi annabi da ya faɗa. Wasu ne suka kirkiro kalmar Masihi, Larabawa Misra. Ya, 'yan Coptic da wasu daga cikin Lebanon, tunda Allah Qur'ani ya ce Masi, mu ne Masihiyawa nan. To an riga an gane ba haka ba ne. Manyan malamai sun ce kuskure ne ka kira su da abin da su suke so. Mu tsaya inda Qur'ani tsaye da mu. Yahudu da Nasara suka ce nahnu abna'ullah wa ahibba'u, ai mu ne ƴaƴan Allah, mu ne masoyan shi. Cewa wani ɗan Allah ne, an daɗe ana wannan magana, amma kuskure ne. Saboda Allah ya faɗa a cikin Sura ta 6 aya 101, ya ce anna yakunu lahu waladun walam takun lahu sahiba. Da ƙaƙa Allah za a ce yana da ɗa alhali ba shi da mata kuwa? Na'am. Saboda haka Allah yake cewa Yahudu da Nasara suka ce mu ne ‘ya'yan Allah masoyan shi. Ƙul, ka gaya musu ya Rasulullah, in dai har haka ne, in ku ‘ya'yan Allah ne kuma masoyan shi, to falima yu'adhibukum bi dhunubikum? Kaji fa, falima, to dan menene yu'adhibukum, Allah ke muku azaba da zunubi? Domin ɗanka kai mai azaba? Ɗanka ba za ka yi mai azaba ba dan kana son shi. In ka ga uba ya ɗauki bulala, ba azaba ake kiran, ladabtarwa ake cewa. Kun gane? Ba a cewa azaba. Kaza ba ta taka ‘ya'yanta don tana ƙin su. To sai Allah ya ce in kun ce ku ‘ya'yan Allah ne wa ahibba'uhu, masoyin shi, qul, gaya musu, falimatu, dan menene yu'adhibukum, Allah ke muku azaba, bi dhunubikum, a dalilin zunubanku? A ji wannan magana, bal bal bal, kai a ji magana. Antum, ku ɗin nan, bashar, mutum ne kawai, mai man khalaqa, cikin halittar Ubangiji. Babu dalili ku ce mu ‘ya'yan Allah ne, ku mutane ne kamar kowa. Kuma yaghfiru liman yasha, Allah na gafara ga wanda yake so, Allah ka samu na cikin su. Wa yu'adhibu man yasha, yayi azaba ga wanda yake so, Allah kar kai mana azaba ya Allah. Sai sake maimaita wannan jumla da aka faɗa aya da ta wuce, ya ce walillahi mulku samawati, ko ba faɗa baya ba? Mulkin sammai na Allah ne, wal ardu, da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Sai ce wa ilaihil masir. Al masiru, makoma, za a juya ne zuwa gare shi, shine almasir. Ɗazu bayan la'asar muka sallaci gawa, ɗan uwanmu ya rasu, Allah ji kanshi. To kaga almasir kenan, ya tafi masir, la ilaha illallah. An sallace shi, an wanke shi, an ɗauke shi, sai ɗakin turbaya, shine almasir. Kowa na da masir. To fa roƙon da muke ma Allah, idan masir ɗinmu ya zo ya kasance mai kyau ne, kuma zai kasance mai kyau ne yanda ka kyautata wannan numfashi da aka baka a duniyar nan. Idan baka tozarta kwanakinka ba, ka tozarta su da saƙo ba, da baɗala ba, da ayyuka na asha, da turmuza mutuncinka a kwata da laka, gwargwadon hali ka bi Allah sau hadda ƙafa, to babu dalilin ka zama cikin wahala da yardan Allah. Amma lokacin da ka bari zuciya ta maka jagoranci, ta ja ka zuwa saɓo ka tafi, yi aikin banza ka bita, a'a, to an gamu da matsala. Ka kiyaye abin da mawaƙi ce, ya ce wa qadat kal ma'asi haythu sha'at fa alfatka imra'an salisal qiyadi, inji mai zuhudu. Wai al ma'asi na janka duk inda take so, duk da aka ci aikin sabo sai ka tafi wurin, aikin kirki kana nauyin kafa. Haba dan uwa. Saboda haka almasir, makoma ta gaskiya zuwa ga Allah take. Amma kyawun masir Kyawun aiki, mugunyar masir, mugunyar aiki. An gane ko? Faman ya'mal mithqala khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah ka sami alkhairi. Akwai sauran lokaci? Khalas. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.